Dr. Sajid, kashi na 20. Abuja. Tunda ta yi waya da Sajid, hankalinta ya ɗan kwanta, amma still tana kewar shi. Sadi ta tambaye ta ko lafiya Sajid ɗin yake. Nan ta kwashe abin da Sajid ya faɗa mata ta sanar da ita. Sadi cikin dariya ta ce, "Ni ko babe, sai nake ga kamar za a ƙwace miki Sajid a Lagos." Kan uban can, wallahi har kin sa dole zan je Lagos. Azra na gama exam za mu tafi tare. Amir da Nurain zan kai su gidan Daddy. Zaituna ta faɗa tana huci. Sadi ta kuma cewa, "Kai Zaituna, kishi haka? Yanzu a ce ki je Lagos sai ki ga Sajid da wata, ya za ki yi?" "Mutuwa zan yi Sadi, ni dan Allah ki daina irin wannan magana. Sajid nawa ne ni kaɗai. Abin da bai yi ba lokacin da yake matashi ba zai yi ba yanzu da ya doshi 50 years. Ni da Sajid mutu ka raba ne. Ki ma daina kawo min zancen da zai tada min hankali, ina zaune lafiya." Yau Zaituna tana tashi daga ofis gidansu ta wuce saboda Mommy da ta buƙaci ta zo. Tana zuwa ta samu Anti Hafsa, matar ƙanin babansu, tare da Mommy. Bayan sun gaisa, Mommy ke ce mata dama masu kai kayan lefe ne ake so a haɗa da ita idan Sajid ya barta. Zaituna ta ɗan yatsuna fuska, "Haba Mommy, don Allah, ni gaskiya a nemi masu zuwa, bani da lokaci." Mommy ta riƙe baki, "Lallai Zaituna, yanzu ko kara ba za ki yi ba? Kai tsaye ki ce ba za ki je ba?" Anti Hafsa ta ce, "La Mommy, ki bar ta, ai ta yi min ƙoƙari ma. Ita ta taimaka min wajen haɗa kayan, ga walimar da zan shirya ma ita ce mai haɗa komai. Ki daina biye wa Zaituna, yanzu tsabar rashin kunya, lefen uncle ɗin nata shine ba za ta je ba?" Zaituna ta zaro ido, don ita Anti Hafsa ce mata ta yi ƙaninta ne zai yi aure, ta taimaka mata wajen haɗa lefe da walimar da za a haɗa masa a gidanta. "Mommy, I don't get you. Wani irin lefen Uncle Adam? Naga Anti Hafsa tana da 'yan uwanta mata su taimaka mata mana, meye nawa a ciki?" Tsaki Mommy ta ja ta ce, "Ki ji shirme, cikin 'yan uwan Hafsa da ke, wa ya fi kusa da wannan auren?" Zaituna ta yi shiru tana yi wa Anti Hafsa kallon tuhuma. Mommy cikin faɗa ta ce, "Maza ki kira Sajid ki sanar da shi jibi za a kai lefen uncle ɗinki." "Mommy, ba dai Uncle Adam ne zai yi aure ba ko?" "Shirmammiya kawai. Duk zancen da ake yi tun kwanaki, kina so ki ce baki sani ba kenan? Oh my God!" Zaituna ta tashi a firgice tana kallon Anti Hafsa. "Please tell me it's a lie." Anti Hafsa ta sunkuyar da kai ta ce, "Na san na gaya miki gaskiya ba za ki taimaka min ba." Cikin kiɗima, Zaituna ta zaro ido ta ce, "Aure? Uncle Adam zai ƙara aure at 52 years? Uban me yake nema yanzu a jikin mace? Kai gaskiya asiri aka masa. The girl is a bloody gold digger." Ba Anti Hafsa ba, hatta Mommy kallon mamaki suke mata, kamar ta ji wani baƙon al'amari. Cike da takaici Mommy ta ce, "Kina da hankali kuwa? Ko kuwa zaman Turai ne ya sa ki wannan banzar tunanin?" "Mommy, seriously? Me uncle zai yi da mace yanzu after 22 years of marriage? Aunty Hafsa is still in her prime 44 and they have been blessed with five kids. Me yake nema kuma? Ai daga jin wannan lamari kin san aikin asiri ne." Mommy da takaici ya cika ta ta ce, "To bari ki ji, yarinyar da zai aura budurwa ce yar 26 years, this year ta gama service ɗinta, kuma Hafsa da kike gani ita ta haɗa auren. Da kuɗinta ma ta haɗa masa lefe." Zaituna ta fara salati da salallami don ita kan wannan abu ya ɗaure mata kai. "Wallahi da na san kayan lefen nan a kishiya zaki wa, da ban taimaka miki ba. Kar dai ki ce min honeymoon suite da na sa aka booking a Amsterdam da Paris na Uncle Adam ne da amaryar da zai aura, kanki ake ji," Mommy ta ce. Zaituna ƙwaƙwalwarta ya ɗau zafi da jin wannan zance, ganin sun yi banza da ita suna tattaunawa tsakaninsu, ya sa ta ɗau jakarta sai gidan Sadi. Ta zayyana mata wai ƙanin babansu zai yi aure kuma budurwa zai aura. Sadi ta kurɓi juice ta ce, "Ni ai na ɗauka kin sani, sai ban miki maganar ba. Tunda kun fi kusa, amma ni ban yi mamaki ba." Zaituna ta harare ta, "Kina so ki ce min it's a normal thing kenan?" "Sosai ma, in dai a Najeriya ne, za ki ga fiye da haka ma. Ke dai kawai dan Sajid tashin Turai ne, amma da a nan ya tashi, ƙila da yanzu kina da kishiyoyi biyu ko uku." "A'uzu billahi, Sadi ki daina wannan maganar, zuciyata za ta buga." Sadi ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Yanzu ma hakan bai makara ba, ba dai ya dawo Najeriya da zama ba, ki shirya zuwan kishiya kawai." Zaituna ta ƙwala ƙara, "Never, wallahi never, my Sajid daban yake, ba shi da lokacin wata mace sai nawa.
Duk wadda ta yi ƙoƙarin tunkaransa ma mutuwa take kira wa kanta. Sadi ta kwashe da dariya. Kina ban mamaki, Zaituna. Wai nufinki Sajid ya fi ƙarfin ƙara aure ko mene? Jikin Zaituna har rawa yake yi. He's mine and will always be mine. Ki daina tsoratar da ni don Allah. Wallahi har na ji na tsani dawowar mu Nigeria. Sadi ta ce, yi haƙuri babe, amma be very careful. Kina da miji irin Sajid, kyau, kuɗi, ilimi, wayewa. Above all, he's man enough for every woman. Ai kawai ki shirya, wallahi ko budurwa 'yar 15 years za ta iya auren shi. Ai yanzu a man is never old matuƙar yana da kuɗi. Hawaye ya gangaro wa Zaituna, kanta har wani sarawa yake yi. Ba ko sallama ta bar gidan Sadi. Sadi ta kwashe da dariya. Zaituna kenan, wallahi sai na raba ki da Sajid, ko ta halin ƙaƙa sai na mallake shi. Zaituna na isa gida zazzaɓi ya rufe ta, ko ta kan yaranta bata bi ba, ta je ta kwanta ko za ta samu nutsuwa. Wace ce Sadi? Sadiya Yakubu shine sunanta, mahaifiyarta Suwaiba 'yar Kafanchan ce, sai dai kasuwanci ya kawo iyayenta Suleja tun tana yarinya, Allah ya yi ta da kwaɗayi. Wannan hali shi ya bi ta har girma. Akwai wani Alhaji Isa da yake zuwa wajen mahaifiyarsa duk ƙarshen wata. Kasancewar suna maƙota da gidan yasa duk sanda ya zo su ma suna samun alkhairi daga wajensa. A Abuja yake aiki, yana da mata da yara huɗu. Suwaiba ta ƙwallafa rai a wannan bawan Allah, sai dai babu hali don ya mata nisa. Mahaifinta ya aurar da ita wa wani ɗan abokin shi mai suna Yakubu. Duk da ba ta son shi, amma haka ta haƙura don ba yadda ta iya. Sai dai ba Suleja suke zaune da mijinta ba. Yakubu yana koyarwa a wata makarantar firamare a Zaria. Suwaiba ko kaɗan ba ta da godiyar Allah. Duk yadda Yakubu zai kyautata mata ba ta gani, musamman da ta fara haɗuwa da ƙawayen da mazajensu suke da hali. Cikin haka ta haifi Sadiya, amma har lokacin zamansu sai a hankali. Ana haka ta haɗu da wata Hajiya Altine, ta zo gidan maƙociyar Suwaiba kitso suka haɗu. Nan ana taɗi, ta ga tasu ta zo ɗaya, ta ba ta adres ɗin gidanta don zumunci. Ranar da Suwaiba ta je gidan Hajiya Altine ta ga ikon Allah, yadda ta ga mijinta na yi wa Hajiyar biyayya kamar wani wawa, shi ne ma ya kawo wa Suwaiba ruwan da za ta sha. A hankali fa ƙawance ta shiga tsakaninsu, daga nan Suwaiba ta gane asiri Hajiyar ta yi wa mijin yake binta sumsum haka. Nan fa Suwaiba ta nemi taimakon Hajiya kan kudirinta da ta jima tana buri. Aiki boka ya mata sosai bayan ta sa Yakubu ya sake ta. Tana gama idda Alhaji Isa ya fito neman ta. Iyayenta sun yi mamakin hakan, amma haka dai aka yi auren. Ba mai iya yin jayayya. Gidan Alhaji Isa Suwaiba ta ci karenta ba babbaka. Ya koma yana walaƙanta matarsa da yaransa. ‘Ya mace ta haifa wa Alhaji Isa wadda ta ci suna Fatima. Fatima na da shekara 3 Suwaiba ta kashe aurenta da Alhaji Isa bayan ta wawuri dukiyarsa mai yawa. Ta auri wani Alhaji a Lagos ana ce masa Alhaji Maidala. A taƙaice Suwaiba ta koma irin matan nan da ba su da imani da Allah. Komai nasu boka ne. Kai ko tari za su yi sai sun tambayi boka, tsabar yadda suka yi imani da shi. Da wayon Sadiya ta san mahaifiyarta aurenta 12 kuma duk masu kuɗi take aure. Sadiya ce kaɗai ta taso gaban mahaifiyarta don Fatima na wajen mahaifinta. Tun da ta rabu da shi, da ƙyar ya farfaɗo daga karayar arzikin da ta sa shi. Matarsa da yaransa babu wanda yake ƙyamatar Fatima saboda Maryam matar shi salihar mace ce da ta yarda da ƙaddara. Ta ɗauka rabon Fatima ya sa Alhaji Isa ya auri Suwaiba. Don haka tsakani da Allah ta raini Fatima. Tasowa gidan kuɗi da kuma rashin kulawa daga mahaifiyarta ya sa Sadiya sangarcewa. Ba ta ƙara lalacewa ba ma sai da ta tafi ƙasar waje karatu. Tun da Sadiya ta rasa budurcinta wajen wani ɗan ajinsu Bature ya sa ta gane ko ita ɗin wace ce. Sadiya irin harijan matan nan ne da ba sa gajiya. Maimakon ta yi karatu kawai ta koma sha'aninta a can. Suwaiba ce ta haɗa ta aure da Ɗahiru ɗan wani minista. Da shike da asiri aka yi komai, Ɗahiru ya koma soloɓiyo a hannun Sadi. Ganin fa Ɗahiru ba sa'ar karawanta ba ne, ta fara neme-nemen maza, wa iyazu billah. Daga ƙarshe ta ce wa Suwaiba ta gaji da Ɗahiru, baya iya biya mata buƙatarta.
Aka raba auren. Suwaiba aurenta na 13 ta auri wani Alhaji mutumin Edo, amma a Abuja yake zama. Shi ma ɗin sai da ta sa ya saki matarsa sannan ya aure ta. Abin da bata sani ba shine ƙanwar kakar matarsa mayya ce. Bayan matar ta koma gida, mayu suka sa ta a gaba. Nan fa ta fara ciwo, ga wasu cikin asirin da ta yi a baya sun karye. Abin ya zo ya kacame mata. Suwaiba ta fara kumbura tana wari, ga wasu tsutsotsi na fita a gabanta. Duk asibitin da aka kai ta sai su ki karɓanta. Ƙarshe duk ma'aikatan gidan da take, saboda tuni Alhajin da ta aura ya sake ta, suka gudu suka bar ta. Cikin wannan hali Sadi ta dawo ta sami mahaifiyarta. Ba ƙaramin tsorata ta yi da ganinta haka ba. Ta riga ta san mahaifiyarta na bin bokaye. Ita ma ɗin da ƙyar ta kwana da ita, washe gari ta tafi Suleja ta sanar da kakanninta, wanda su ma tun lokacin da Suwaiba ta tafi daga gidan Alhaji Isa suka fita sha'aninta. Da ƙyar wani ƙanin Suwaiba ya biyo Sadi suka zo Abuja saboda kowa ya ƙi zuwa. Suna zuwa suka tarar ta mutu gaba ɗaya, gawanta ba kyan gani. Tsutsotsi suna cin jikinta ta ko'ina. Ganin gawar mahaifiyarta ya sa Sadi sumewa, sai da ta yi kwana 3 bata gane kanta ba. Tun daga wannan lokaci Sadi ke tsoron bin bokaye da ma harka da masu yin ta. Ita dai ka barta da kisa da makirci, amma sam tana tsoron shige-shigen bin bokaye ko malamai. Sadi da kuɗin mahaifiyarta da ta samu ta fara business, dan kam karatu ta ƙi yi, ko digiri bata haɗa ba ta watsar. Ita ɗin ma sau uku tana sake aure, amma bata zauna ba. Duk inda ta yi aure sai ta raina wa mijin duk ƙoƙarinsa, sai ta ga ya gaza mata. Aurenta na ƙarshe ne ma ta auri wani saurayi, shi ma ɗin kwaɗayi ya sa ta aure ta. Kebi ne kaɗai mijin da ta ɗan ɗauke shi dama-dama, don da shi kaɗai ta zauna har shekara 2. Sai dai Kebi biye mata ya dinga yi har ya samu ya wawuce mata kuɗaɗe da yawa da wasu kadarorinta ya gudu. Dama cirani ya kawo Kebi Abuja, bata san asalinsa ba, don ko da suka yi aure ma bata san kowa nashi ba. Hakan ya mata ciwo sosai, ta haƙura da aure take sheƙa ayarta. Idan ta kawo namiji ta ji daɗinsa za su kwana 2 kafin ta nemi wani, idan kuma bai mata ba daga ɗaya ba ƙari. Fatima da tarbiyyar matar babanta Hajiya Maryam ta zama mace ta gari, karatun likitanci ta yi, ta auri wani lecturer a BUK, suna zaman su lafiya da yaran su uku. Sai ta shekara bata saka yayarta Sadiya a ido ba, duk da idan sun haɗu ma tsakaninta da ita nasiha, amma sam bata ji. Sadi ba ruwanta da kowa, hatta mahaifinta wanda ya yi aure har da yara biyar yanzu bata damu da shi ba, rabon da ta gan shi ma tun wani lokaci da aka yi auren ƙanwarta a Kafanca. Ta je biki kusan shekara 3 da suka wuce kenan. Sadi ta haɗu da Zaituna a wani shago a Dubai, ta je kasuwanci, Zaituna kuma sun je haɗa kayan lefen wani ƙaninta Habib da zai yi aure. Kasancewa hotel ɗaya suka kama ya sa ko da suka bar shagon tare suka tafi. Bayan kowa ya gama abin da ya zo yi, da za su tafi suka exchanging contact, inda Zaituna ta gayyaci Sadi bikin tunda ita ma ta ce a Abuja take. A lokacin biki suka sake haɗuwa, nan suka sake sabawa. Ganin Zaituna irin matan nan ne da abu ɗaya zaka tambaye su amma sai sun gaya maka goma, yasa ta sake manne mata don tana son irin mata haka. Sanda Zaituna za ta koma USA ta bata address ɗinta, ta ce duk sanda za ta zo ta neme ta. Haka suka rabu. Ɗan sati ɗaya da suka yi tare, Sadi ta ji labarin Sajid ya fi sau a irga, domin abu kaɗan my Sajid ko my one. Ana kawo labarin miji yanzu Zaituna za ta fara yabon mijinta tana faɗin how perfect yake. Sadi ta ga hoton Sajid kuma ta yarda shi ɗin kyakkyawan gaske ne kuma ya amsa sunan namiji, sai dai ita ba damuwarta ba ne saboda duk muninka in dai za ka biya buƙatar ta yadda take so to fa za ku daɗe tare. Sadi na da code nata. Even the ugliest man can be the best man in bed. Sai sa bata damu da kyau ba. Abin da ya sa Sadi ta fara bibiyar Sajid shine wata rana kamar yadda ta alkawarta duk sanda ta shigo America za ta nemi Zaituna. Haka aka yi. Bayan ta gama abin da ya kawo ta, ta wuce New York, lokacin Sajid ya tafi LA wani aiki. A gidan Zaituna ta kwana, lokacin Zaituna na da tsohon cikin Azra. Suna cikin taɗi, Zaituna ke tambayar ta maganar aure. Take ce mata ai ita har yanzu bata yi sa'ar miji ba. Ban gane ba, kina da kuɗinki? Balle kuɗi ya haɗa ku faɗa? Me zai haɗa ku? Ko kina da kishiya ne? Ko ɗai Zaituna, the thing is, sai ta yi shiru. Haba babe, ki gaya mini mana, yanzu tsakaninmu har akwai wani sirri? Sadi ta kalli Zaituna.
Da ta cika bakinta da strawberry tana ci, "Zaituna, na yi aure sau huɗu amma ban yi dace ba, dukkansu sun gaza mini. Ba sa iya biya min buƙata ta yadda ya kamata." Zaituna ta yatsuna fuska. "To ba za ki yi manage ba? Su dinga miki wasa har ki gamsu, ko da ba a yi sex ba?" Sadi ta riƙe kai, "Ba za ki gane ba, babe. Kwata-kwata ba sa wuce 5 to 10 minutes da ni. Mai ƙoƙarin shine mai 15 minutes." Zaituna ta kwashe da dariya. "Wai Sadi, E," Sadi ta faɗa. "Bari in gaya miki wani sirri. My Sajid zai iya kaiwa 45 minutes, even one hour, depending yadda kika kunno shi." Sadi ta zaro ido, baki na rawa ta ce, "45 minutes fa kika ce? Don Allah da gaske?" Zaituna da bata ɗauki maganar da take yi a bakin komai ba, wa iyazu billah da faɗin sirrin miji, ta ce, "Wallahi na gaya miki 45 minutes. Shi yasa idan ina cewa my Sajid is perfect kuke ga kamar ƙarya nake yi. Wallahi ta ko ina mijina ya haɗu, ƙarshe ne in dai ta wannan ɓangare ne." Wannan furuci na Zaituna shi yasa Sadi ƙwallafa rai akan Sajid, musamman da ta same shi sau ɗaya ta ga zahirin abin da Zaituna ke faɗa. Ko ya hakan ta faru, har yau tana farautar Sajid, sai dai bata kuma samu ba. Wannan kenan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.